Taka leda.
Kara gwaninka.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda, kamar yadda muka alƙawari, za mu ringa zaƙulo muku mutane ta fanni daban-daban wanda sun haɗa da 'yan ƙwallo wanda suka yi fice da kuma waɗanda ma suke tasowa har yanzu. To yau ma mun ƙara kawo muku wani babban kamu. Wannan ba kowa ba ne illa Barista Ibrahim Gwadabe. Barista, assalamu alaikum.
Salamu alaikum Malam Abubakar.
Wa alaikum salam. To a cikin wannan shiri ne na Taka Leda za mu duba mu ga cewa kuna ganin dai barista a zaune akan kujera, za ku ce to yau wani irin salo Taka Leda ya zo da shi. To barista fa ba wai a yanayin yadda kuka gan shi ba ne, idan ya canja ya shiga a shirin kayan ƙwallo za ku ce a wannan barista muke gani kuwa. To wannan barista ya yi fice a harkan ƙwallon ƙafa da sauransu. To yau mun kawo shi filin Taka Leda domin ya gaya mana a tarihin rayuwar shi da kuma wasu abubuwa da ya yi a fannin ƙwallon ƙafa a nan Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu za mu fara daga abubuwan da ya kawo mu nan, barista.
Ah, Malam Abubakar.
Yanzu na san masu kallo za su ce to an kawo barista kuma wani suna daban-daban mutane ba sani ba.
Filin wasan ƙwallon ƙafa.
Zan iya cewa Coach Ibrahim Gwadabe. Na cire baristan kenan, yanzu na dawo da kai harkan ƙwallon ƙafa completely, ko ba haka ba ne?
Lallai kuwa. Lallai kuwa.
To Coach, yanzu masu kallo da ni kaina za mu so mu san menene takaitaccen tarihin Coach Ibrahim Gwadabe.
Lallai kuwa Malam Abubakar. Na'am. To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Arewa 24.
Masha Allah.
Ina ƙara jaddada sallama irin ta addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wato ni dai sunana Ibrahim Gwadabe, wanda kamar yadda Malam Abubakar ya bayani, coach kuma barista.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Wato ni an haife ni a unguwar Durumin Zungura, gida mai namba 49, a yanzu kuma 79 da aka yi wannan sababbin lambobin na gwamnati.
Gaskiya ne.
Kuma na yi ilimin firamare na a nan gidan Makama Primary School. Daga nan na tafi Sabon Ƙofa. Daga Sabon Ƙofa na tafi Gamman Secondary School Gwale, na ƙarasa Senior Secondary School a nan. To daga baya ɓangaren ilimi na yi karatuttuka da yawa gaskiya. Na yi School of Management inda na yi diploma a Secretariat Studies, na yi advanced diploma a FCE Kano, na yi postgraduate diploma a FCE Kano. Sannan daga baya na zo na shiga karatun kwamfuta, na yi computer engineering a private school. Sannan daga baya a shekara ta 2006 na shiga Bayero University Kano, na karanta law, shine ilimin ɓangaren shari'a a nan Faculty of Law. Kuma a shekara ta 2011 na fita daga Bayero na tafi Nigerian Law School. Aka yi call ina a shekara ta 2012.
Gaskiya ne.
Wannan ɓangaren ilimi kenan.
Eh, yanzu abin da masu kallo suke da ni kaina muke dan abin nan ɓangaren ƙwallon ƙafa.
Yawwa, shi kuma ɓangaren ƙwallon ƙafa, a wasa da ƙwallon ƙafa tun mutum yana ƙarami ke yinsa. Akwai club da na fara yi, 11 Revengers, wanda yake a nan unguwar Durumin Zungura.
Gaskiya ne.
Daga nan sai na tafi wata ƙungiya da ake ce mata Mighty Shoot, tana nan a Ɗorayi Sharifai. Daga Mighty Shoot sai na tafi wata ƙungiya da ake cewa Admiral a nan kan Karofi. To na ɗau shekaru Admiral gaskiya. Daga nan ne lokacin da akwai White Eagle ita ma a nan unguwar Durumin Zungura. So ina shiga White Eagle a shekarar kuma sai Allah ya kawo wani mai team Tropic Contractors, wanda team ɗin yana can wajen Kurna, Alhaji Ahmed Tropic, wanda Allah ya masa rasuwa kwanan nan. Ina addu'a Allah ya gafarta masa. Sai ya zo ya ɗauki wannan ƙungiya ta White Eagle. Saboda haka sai aka tafi da ni Tropic Contractors. Muka buga shekara 3 muna yi National League. Daga nan kuma sai jihar Jigawa suka zo suka ɗauki wannan team kacokan, shi mai wannan kulab ya miƙa wa Jihar Jigawa Club ɗin a shekara ta 1992, lokacin shekara ɗaya da ƙirƙiro jihar Jigawa kenan. So da haka muka dawo cikin Jigawa Golden Stars, muka yi ta faman fafatawa dai har zuwa shekara ta 2000, shekara da Allah ya wa shi mai koyar da wasa namu, marigayi Coach Ado Zubairu, rasuwa.
Gaskiya ne. Wato da ku aka kafa ita wannan Jigawa Golden Stars ɗin kenan.
Ai ƙwarai kuwa.
Ko kuma nan players ɗin nan Kano ne aka ɗauka, suna aka canja, ko players ɗin ne suka je suka yi forming wannan team?
Ai team ɗin kacokan aka ɗauke shi. Yana Tofe Contractors, sai aka ba wa gwamnatin jihar Jigawa. Saboda haka gaba ɗaya aka ba mu wuƙa da nama, mu muka je gaba ɗaya. Saboda haka kusan 80 ko 90% ɗin 'yan wasan na Tofe Contractors ne, kuma 'yan jihar Kano ne. Kuma base ɗin mu a Kano yake. Har zuwa wannan shekara da Allah ya masa rasuwa ta 2000, mu muke tafiyar da harkar team ɗin, ina captain, shi kuma yana mai koyar da 'yan wasa. Lokacin da Allah ya masa rasuwa, sai aga to ba wanda ya fi kamata ya ɗau wannan team sai dai mu da muke tsofaffin 'yan wasa a lokacin. Sai aka ce mu ci gaba da koyar da wasa a wannan ƙungiya. Akwai shugaban mu a lokacin, Gilbert Ofana, aka ba shi coach, ni kuma aka ban assistant coach. Saboda haka muka tafiyar da team ɗin nan 2000, 2001, 2002. A 2003 aka kawo coach Tunde Ramanu daga Kaduna. Shi ya yi season 2003, ba na tare da su a wannan shekara. 2004 suka ƙara recalling ɗina, na koma na ƙara shekara guda. A 2005 za a fara league, Allah sai wa shi ma daraktan wasannin namu rasuwa. To gaskiya sai na ga tafiyar da ake ba irin wacce aka yi a baya ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan dalili yasa na janye jikina daga harkar. Saboda shi wannan daraktan da shi aka fara tun farko har zuwa lokacin da Allah ya masa rasuwa.
Kuma da ya rasu, kana tunanin wanda aka kawo zai canja wani salo na na jagorancin team ɗin da sauransu.
Yawwa, amma canja ba ma irin tsarin ba ne, saboda ni bana ji za ka samu dai a ƙasar nan tamu ta Najeriya kulab kamar Jigawa Golden Star a wannan lokaci. Muna da tsari, muna da yadda muke tafiyar da shi. To amma da aka samu canjin shugabancin, to sai abin ya canja. To wannan yasa sai na koma gefe, sai na ce to mafi sauƙi bari in koma makaranta.
Gaskiya ne.
To shine a 2006 na joining ɗin Bayero University. Na ajiye harkar wasa sai da na gama karatuna, kuma yanzu sai na dawo. Saboda haka sai na dawo harkar saboda an samu buƙata can ta biya.
Sai ka dawo harkan wasa.
Na ji to ƙwallon ƙafa tana jikinmu, ba za mu iya barinta ba. Saboda haka sai na dawo cikin harkar.
Gaskiya ne. Masha Allah. To, coach, kana ba mu abubuwa da ya kamata mu sani, kuma na san masu kallo ma za su ce to wannan fa ba barista muke gani a zaune nan ba.
Eh, eh, mm.
Cikakken ɗan ƙwallon ƙafa muke gani a zaune nan. A cikin abubuwanka da na duba, na san akwai tambayoyi da yawa da zan ma, amma yanzu dai za mu ɗan tafi hutu.
Lallai kuwa.
Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To,
To masu kallo dai, kuna jin yadda hirar mu yake kayawa da Coach Ibrahim Gwadabe.
daidai ne.
Yanzu dai na san ban kira shi barista ba saboda yadda ya ba mu bayani, ba zan kira shi barista ba sai dai coach, saboda ya taka rawan gani sosai a harkan ƙwallon ƙafa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, sai mun dawo.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
A to masu kallo, barkamu da dawo daga wannan hutu na rabin lokaci. A to coach, na san ko kuma in ce a tarihinka da na duba, na ga cewa ka riƙe kambun a ita wannan Jigawa Golden Stars har na matsayin shekara 8.
Ah, lallai kuwa. Takwas, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka yake.
To a wannan lokacin wasu irin nasarori kuka samu a matsayinka na shugaban wannan 'yan ƙwallo da suke Jigawa Golden Stars, duk da ka ce mana a lokacin babu ƙungiya a Najeriya kamar Jigawa Golden Stars, wasu irin nasarori kuka samu a wannan lokacin?
Mm. Wato nasarorin suna da yawa, sai dai a faɗe su iya waɗanda suka samu a wannan zama namu.
Gaskiya ne. Sosai sosai.
Amma babban nasara gaskiya da wannan ƙungiya Jigawa Golden Star ta samu shine haɗin kan 'yan wasanmu. Shi ya kawo duk nasarar da muka samu. Mutane su iya tunawa, Jigawa Golden Star ne tun tana Division 2, ƙaramin rukuni a Najeriya, ta samu damar ta wakilci Najeriya a wasan WAFU. Kuma ba a taɓa samun tim ɗin da yake a ƙaramin rukuni ya je wannan wuri ba. So wannan ya kawo wato mutane suna kallon tim ɗin kallo na daban bayan mu kanmu da muke ciki. Kuma babban abin da ya ja shine haɗin kan 'yan wasan.
Gaskiya ne.
Dan ba zan iya mantawa ba, akwai kalmar da muke cewa family. Jigawa Golden Star duk wanda ka gani daga hatta kureto mai lura mana da kayan wasa yana cikin family. Ba mai rigar kansa, ba mai wandon kansa.
Gaskiya ne.
Kayan kowa na kowa ne, musamman in mun tafi wasa. Baka isa ka zuge jakarka ka ce ba mai ɗauka ba. Saboda haka 'yan uwantaka ta haɗu sosai. Shi ya sa ya ba mu nasara. Babban nasarar mu ita ce na farko da muka buga 1992, ba zan manta ba.
Bayan Jigawa State sun ɗauki ƙungiyar, aka ci an gama negotiating abin da ba za a ba 'yan bal, sai aka ce to shi kuma mai koyar da wasa ba ai ba shi. Aka ce ai suna da mai koyar da wasa. Aka ce to ai bai raka ba, ai bai works ba, ba a ma san shi ba. Sai aka ce to amma ai masa adalci, a bashi wasa guda biyar maga zai iya ƙoƙari. Wasan mu na farko muka je Benin, NEPA Benin, away match, muka samu draw 1-1. Wadanda aka ce ai za su iya, ga sun samu away. Sai tafiya ta tafiya, a taƙaice dai a shekarar sai da muka ci kofin nan, kofi huɗu muka samu a wannan shekara kawai da aka kafa A shekara ɗaya.
Shekara guda kawai.
Mun ci national amateur a lokacin, sannan an bamu best team, sannan an bamu less goal conceding team, wato team da ba ci kwallaye da yawa.
Gaskiya ne.
Eh, to kofi huɗu muka, sannan ga Challenge Cup ɗinmu na jihar Jigawa, kofi huɗu muka samu a wannan shekara. Saboda haka wannan ya ƙara gwamnatin Jigawa ƙarfi ta ƙara shigowa harkar. Daga nan sai 1995 muka shigo Challenge Cup. A yi ba za a yi ba, lokacin kulab ɗaya ne ke wakilta kowace jiha. A taƙaice dai da muka dangana da semi final, muka yi semi final da Katsina United, Allah ya ba su nasara a kanmu a Kaduna, muka zo na uku. Amma na uku na ita ma wasa ne na ban mamaki, saboda bayan mun yi wasan mun tafi Lagos za a yi final, kuma wannan shekara ita ce shekarar da su NFA a lokacin suka yi anniversary ɗinsu na shekara 50 da kafuwa. Saboda haka Challenge Cup ne na daban, ba irin sauran ba. Muka je Lagos, muka fito 'yan ƙanana, za mu yi wasa da Enugu Rangers. Aka yi ta mamaki, ya ƙananan yara har sun zo semi final gasa a Sadi Place. Aka yi ta fafata nan dai muka tashi 1-1. Yana ɗaya shine wasan da ba zan taɓa manta da yi ba a rayuwata.
Gaskiya ne. To, coach, na san ga wannan abubuwa da ka lissafo mana, a lokacin ka an samu nasarori sosai, wato shekara 8 ba wasa ba ne, kuma ka riƙe wannan ƙungiya da abubuwan da ka lissafo mana an samu ci gaba da sauransu. To a yanzu coach Ibrahim Hassan, me ka ke yi, ko kuma in ce a ina ka tsinci kanka a yanzu?
To, a halin yanzu gaskiya daman tun lokacin da nake wasan ƙwallon ƙafa ni ma'aikaci ne na babbar kotun jiha, wato High Court of Justice Kano, saboda team ɗinmu a Kano yake. So ina samun haɗa aiki na da wasan ƙwallon ƙafa. To daga lokacin da na fito daga law school sai na dawo kuma gida, na ce bari in contributing ga ita babbar kotun jiha, ba da gudunmuwata. Saboda haka da influence ina da taimakon Allah, shugabanninmu ya suka kafa ƙungiya ta ma'aikatan shari'a. Dama akan yi wasan kotunan shari'a na Najeriya kusan shekara 18 ba mu taɓa zuwa ba. Amma cikin yadda Allah shekara ta goma ta 2013 sai gwamnati ta amince mu je wannan wasa, kasance an kafa wannan ƙungiya. Muka je garin Port Harcourt, na jagoranci wannan ƙungiya, muka je muka samu nan ma muka je final. Sai a final aka ci muka yi na biyu, su masu masaukin baki Rivers State su suka ci mu. Muka dawo 2014 ma muka je Delta, da sai muka ƙara kwatanta yadda muka dangana. Supreme Court of Nigeria su ne suka samu nasara akan muka na biyu. To a halin yanzu ina horar da ita ƙungiyar High Court of Justice, ko in ce judiciary gaba ɗaya na nan Kano.
na nan
Sannan kuma ɗaya ɓarin da yamma ina da team wanda yake kusan family team ne, Admiral United team ne na unguwa, ina tare da su. To amma a last year akwai team ɗin Meridian wanda aka fi sanin su da Travelers da suke unguwar Kabara, sun tuntuɓe ni in je in taimaka masu, kuma na je na zauna tare da su last year, ko in ce wannan season ɗin da ya ƙare 2016. To yanzu dai halin da nake ciki kenan. Kuma ɗaya ɓangaren ina ƙungiyar masu horar da 'yan wasa ta jihar Kano, ko in ce ta ƙasa baki ɗaya, amma reshen jihar Kano. A yanzu ma ni ne mataimakin shugaba a cikin wannan ƙungiya. A yanzu halin da ake ciki kenan.
To, coach, wannan gaskiya na san masu kallo za su ce coach ka haɗa abubuwa da yawa wanda mutane ba ma su samu su fahimta ba.
Abubuwan da Abubuwan da
Amma na san yaya ka samu ka haɗa wannan, na san an ce karatu da ƙwallon ƙafa ba sa haɗuwa, yanda mutane suka faɗa kenan.
Lallai kuwa.
Amma kuma gashi yanzu kai ka haɗa a ɓangaren karatu, gashi ka zama barista, kuma a harkan ƙwallon ƙafan ma ba a barka a baya ba. Wani irin salo ka bi ka samu ka zamo ka samu wannan
Samun nasara?
Eh.
Eh, to kamar yadda na faɗa, shi gaskiyar magana shine taura biyu tana da wahalar tauno, amma an daure za a tauna ta. Bisa lokacin da zan shiga karatu na aji wasan ƙwallon ƙafa, saboda na san karatun shari'a ko in ce karatun law ba aiki ba ne ƙarami. Daga 2004 na aje shi harkar, sai na mai da hankali na kan karatu.
Daga 2006 up to 2012 na bar harkar wasa, na koma ɓangaren karatu, sai dai da yamma in je dan coaching ɗin Admiral.
Gaskiya ne. Wato in an taɓa wannan sai a bar wannan.
Sai a koma wannan. Yawwa, to da na gama wancan, to shine yanzu na dawo ruwa. Amma gaskiya a haɗa su, musamman karatu irin na barista na law, ba abu ne mai sauƙi ba, akwai wahala. Wajibi shi sa na ajiye ƙwallon ƙafan sai da na kammala.
Wato dai abin da mutane suke faɗa gaskiya ne. Da ƙwallon ƙafa da karatu ba za su haɗu ba.
A'a, ai karatun kala kala ne. Akwai wanda suke haɗuwa, amma dai karatu masu tsauri irin na lauya, to gaskiya akwai matsala in ka haɗa su. Amma wajibi ne a yanzu nan muna ta encouraging ɗin coaches ɗinmu da su kansu 'yan wasan, wajibi ne su yi karatu, wajibi ne. Bal ƙwallon ƙafa ba za ta yi ita kaɗai, dan akwai ranar gama ta. Shi ko ilimi sai dai ka tafi da kayanka.
Gaskiya ne.
Eh, amma ƙwallon ƙafa duk da ka kai da santa zaka bar ta wata rana.
To, masha Allah. Gaskiya ne. To a coach, a yanzu lokaci yayi da za mu ƙara tafiya hutun rabin lokaci domin a masu kallo su je su ga wasu abubuwa na shi wannan a tasha Arewa 24.
Alhamdulillah.
To masu kallo dai, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai mun dawo.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A coach, na san a tsarinka na harkan ƙwallon ƙafa da kuma harkan lauyanci ya baka dama na sanin abubuwa da yawa a shi ita wannan a harkan ƙwallon ƙafa da muke magana a kai. To akwai wasu abubuwa da suke sosa mana zuciya a harkan ƙwallon ƙafa, wato na ƙasan Europe. Akwai wannan abu da yake faruwa da yaran Barcelona, wato Neymar da kuma Messi.
Messi, eh.
An ce ba sa biyan haraji. Kuma wannan rashin biyan haraji zai kai su har ga shiga a Ko a kotu.
Kotu.
Ya ma kai su kotu, kuma yanzu ana tunanin ma za su iya shiga gidan yari.
Lallai kuwa.
To wannan abu yana ba wa masu kallo a damuwa cewa ya za a yi abin da yake faruwa a waje ya zo ya taɓa harkan ƙwallon ƙafa na mutane. To kai a matsayinka na mai harkan shari'a, ya kake gani ya kamata a tafiyar da wannan harkan?
To gaskiya a ita ƙwallon ƙafa, ko in ce harkar wasan ƙwallon ƙafa, abu ne da ake yin sa a cikin al'umma kuma a cikin duniya. Saboda haka wajibi shi ita kuma doka ba abin da ta bari. Duk wani abu akwai doka. Duk rayuwarka ta duniyar nan akwai doka.
Gaskiya ne.
To saboda haka inda zaka zauna lafiya, to ka bi wannan doka. Su kaga zan iya cewa sakaci ya jawo musu suka samu halin da suke ciki a yanzu. Wanda sakacin nan shine ya kawo ma irin abin da muke ciki a wannan ƙasa tamu ake ta rigingimu. Wato ita bin doka ba abin da ya fi ta sauƙi. Amma yawancin 'yan bal ɗinmu, musamman su manyan 'yan bal na duniya, za ga sun fi ba wa manajojinsu amanna a wajen ƙoƙarinsu na canjin kulab. Wato su kuma manajoji yawanci kashi 80 ko in ce da yawansu ba wai ɓangaren shari'a suka sani ba. A'a, ɓangaren cinikayyar harkar ɗan wasa suka sani. Saboda haka attention ɗinsu ya fi karkata akan ɓangaren cinikayya. Baya koma kan ɓangaren to bayan cinikayyar mai dokar ƙasar da ka je za ka buga wasa take magana akai. To wannan shi ya jawo suka faɗa cikin wannan hali da suka samu kansu. Yanzu in za ka duba za ga yanzu su kansu manojin an fara samun canji. Lauyoyin suna shiga, sai an ga cewa me ya haɗa lauya da bal. Ai ko lauya shine yake da harkar bal.
Gaskiya. Tunda ita bal harkan kuɗi dole sai ya haɗa da doka.
Saboda harka ce ta Sai da doka. Tunda maƙudan miliyoyi ake sawa.
Gaskiya ne. Sosai.
Kuma dole za ka ba da haraji, haraji ko doka ce.
Gaskiya.
Saboda haka za ga yanzu lauyoyin suna shigowa harkar. Saboda haka wannan sakaci da suka gaskiya ya jefa su cikin tasku, kuma su can ƙasa ce babu alfarma. In ka taka doka, doka za ta taka.
Gaskiya ne.
Ba abun mamaki ba ne yanzu ka ji sun ɗaure su sun kai su prison bisa in wancan kare doka da suka yi. To wannan fitila ce take haska mana tunda aka yi wa manyan 'yan ƙwallo na duniya wannan. To mu ma fa ƙasa ƙasa na nan ya kamata mu shiga taitayin mu. Duk inda doka take a ƙoƙari a bita.
Gaskiya ne.
Eh yawwa. Shi yasa ake yanzu dan harkar nan da yake wasu na ganin ya kama wani irin barkitaccen mutum. In nace abu doka sai a ce na cika. To ai shine tsarin rayuwa. Sai ka zauna lafiya.
Gaskiya shi
Dokokin nan an shimfiɗa su ga su nan, to ya kamata a bi su. Amma a ce an jingine su ana wata harka daban, to dole wata ran sai an yi tuntuɓe.
Gaskiya ne.
Wajibi ne.
To idan zan haɗa wannan magana da ne na Neymar da Messi, idan zan danganta shi da abubuwan da suke faruwa a nan gida Najeriya, za ka ga cewa wasu 'yan ƙwallon a nan idan suka zo ko kuma idan sun fara ci gaba, Suna ganin kuɗi zaka ga sun ruɗe. Duk wani abin da aka kawo musu sai ka ga sun sa hannu ba tare da an duba menene aka kawo mun ba.
Sai su dafka hannu.
Ba mamaki takardar mutuwa ne ma aka kawo ma ka sa hannu da sauransu.
Lallai kuwa su dafka hannu a kai.
To wani irin wayar da kai zaka ma a 'yan ƙwallon Najeriya da kuma wasu ma da ba su taso ba a harkan doka na ƙwallon ƙafa?
Gaskiya, wato wannan magana ce mai matuƙar amfani. Wajibi ne 'yan wasanmu na nan ƙasa Najeriya da ma na ko'ina, amma hankalinmu ya fi karkata da namu na nan. Duk takardar da za a kawo mutum ya tsaya karanta ta kafin ya sa hannu.
Gaskiya ne.
Idan yana da ƙarancin fahimtar wannan, to a bashi lokaci ya je ya samu legal advisor ɗinsa, ya samu wato lauyansa, ce ga takardar contract ɗin nan, kamar contract ne na 'yan kasuwa.
Sosai.
Ba yadda za a ce kamfani ya je ya rattaba ma hannu kai tsaye bai je ya duba takardar nan ba.
Gaskiya ne.
To wannan shi ke kawo ake cutar da 'yan wasan tun zamanin da muke wasa har zuwa yanzu. Dan ba zan iya manta ba lokacin da muke wasa, mu burin mu buga wasan, ba mu damu da mai contract ta kunsa ba, kawai rattaba wajen signing kawai za a nuna ma.
Gaskiya. Gaskiya ne. A ka yi sani a baka kuɗi.
Kawai ka karɓi kuɗi a ka sa hannu. To yanzu ko da yake zamanin alert, da kayi za a tura ma shi cikin banki. To sai kuma ran da aka zo matsala ta taso, sai ka ga an garzo. Kuma gashi sun zo sun sa mana wani takunkumi, sun ce wai matsalar bal kada ka je kotu. Sai a ce a'a, sai dai ka je CAS. CAS ɗin nan kuma a Switzerland take. To ya kai misali kana harkar wasa a Kano, kana ɗan ƙaramin club ɗinka, an zo an ce a'a kakka je kotun an cutar da kai, sai dai ka tafi CAS. Aka ga babu adalci a ciki.
Gaskiya. Ina ma ka samu kuɗin da zaka je CAS.
Ko wani ko kuɗin airport ba yake. Wannan ta ce ka tafi Switzerland wajen CAS. Don in ka kai nan gaba ɗaya, misali ka fara da FA na Kano bai ma daɗi ba, za ka tafi har zuwa NFF. Su ma in bai ma daɗi ba za ka tafi zuwa CAF. In bai ma daɗi ba za to ya ce ka tafi CAS, kar ka je kotu. To ka ko in dai akwai wannan magana, to ya kamata wajibi 'yan wasan ba ma hatta kociyoyi yanzu mun fara gaya musu a ƙungiyar mu, kada ka je ko ₦10 ce ku yi yarjejeniya ka rubuta ka sa hannu. Mun yadda a wata za baka ₦10, to ku yi ku rubuta. Mun yadda in ba mu buƙatar ka ga layin da za mu bi mu ce ba mu buƙatar ka. Mun yadda in kai ne baka buƙatar ƙungiyar mu ga layin da zaka bi ka fita. To yanzu mun fara wayar da kan mutanen ba ma 'yan wasa ba har kociyoyi, saboda a ɗora abu akan turba sai ga ba cuta ba cuta ba.
Gaskiya.
To gaskiya ina kira ga 'yan wasan mu su duba sosai, su daina gaggawa signing, su yadda kan cewa aiki za su yi a biya su, ba alfarma za a yi musu ba. Saboda jikinka ne yake da ƙuruciyarka da lokacinka.
Gaskiya ne.
Ka tsaya ka kalli takardar nan, ka duba inda kake da mushkila, ka nemi wanda ya fi ka sani akai ya duba har a samu maslaha, sannan ka sa hannu.
Gaskiya ne. Sosai sosai. To a masu kallo dai kuna jin wannan jawabi da coach, zan ce zan iya kiran shi coach barista, tunda yanzu harkan
Dubin ake taɓa.
tsaro, doka ya mana da kuma abin da ya shafi ƙwallon ƙafa.
Gaskiya.
Kuma dole a cikin harkan ƙwallon ƙafa akwai doka, shi yasa amma aka ajiye alƙalin wasa a tsakiyan fili.
Lallai kuwa da dokoki, laws of the game ma ake cewa.
Yauwa, ka gani, wanda idan aka ajiye mutane babu alƙalin wasa kowa zai yi ta yin abin da ya ga dama ne.
Gaskiya. Za a samu matsala.
To kaga wannan harka ma ya zo ya shiga, wanda na san masu kallo dai sun ji daɗin wannan bayani naka, kuma in Allah ya yarda za su yi amfani da shi, musamman 'yan ƙwallo wanda suke tasowa. Saboda wani bai san akwai wannan abin da kake faɗa ba.
Lallai kuwa.
Wani kawai ya ɗauka ne aka kawo mai abu kawai ya sa hannu a biya shi da sauransu. To ina fata dai wannan abun masu kallo dai kun ji kuma za ku ilmantu da shi da sauransu.
Gaskiya.
To a coach barista Ibrahim Gwadabe, wannan hira namu ya zo ƙarshe domin lokaci yana ɗan hararen mu.
Na'am. To.
Yanzu in Allah ya yarda za ka ma masu kallo sallama na ƙarshe insha Allah.
To, salamu alaikum masu sauranmu da sauraro. Ina fata dai ɗan zaman nan da muka yi an ilmantu, an fahimtantu da irin abubuwan da ya kamata, musamman waɗanda suke harkar wasan ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne.
Tunda fili ne na ƙwallon ƙafa kuma nan ita muke yi. Wato 'yan wasa da masu horarwa har ma da masu kulab ɗin, masu kulabluka. Saboda a ƙarshe tun a gurguje dai ba zan manta ba, akwai wani kociya na Coach Onegibinde wanda yake a CAF instructor ne.
Gaskiya ne.
Yake cewa ƙwallon ƙafa ba ta ci gaba sai da abu guda shida. Ko ya ɗaya gudu ya bar ɗaya to babu ci gaba.
Gaskiya ne.
Na farko ɗan wasa, sannan kociya da bai koya ma, sannan rafali, sannan administrator, sannan ɗan kallo, sannan media.
Gaskiya ne.
Abu shidan nan ko ya ɗaya gudu ya bar ɗaya to ba ci gaba.
An samu matsala.
An samu matsala. Wajibi su ringa tafiya tare.
Gaskiya ne.
To a nan nake kuma ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano. Ƙoƙarin da take ta ƙara ɓanya musamman akan wannan ƙungiya tamu ta jihar Kano ta Kano Pillars.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Wannan sabon canji da aka yi Allah sa shine mafi alkhairi.
Masha Allah. To amin amin.
Madalla.
To coach mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo dai kun ga yadda hiranmu ya kasance da coach Ibrahim Gwadabe.
Amin, amin.
A yanzu in Allah yadda za mu ce muku in Allah da sati mai zuwa za mu ƙara kawo muku wani babban kifi, domin wannan filin na taka leda tun da yau mun shiga a harkan tsaro da kuma doka. Sati mai zuwa ma sai ku ga mun ƙara shiga wani abin da ba kwa tsammani. To sunana dai Abubakar Ahmad, sai mun haɗu sati na sama. Bissalam.